Masu kallonmu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka da kuma saduwa da ku a cikin wannan shirin na Bakonmu na Mako. A wannan mako muna tare da shugaban cibiyar kasuwanci, masana'antu, ma'adinai da ayyukan noma na jihar Zamfara, wato President, Zamfara State Chamber of Commerce, Industries, Mines and Agriculture, Alhaji Hamza Musa Mai Blouse. Wannan mako insha Allahu shine babban bakon namu na wannan shiri. President, muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Barka ka dai, barka da yau.
Masha Allah. Duk wanda ya ji sunanka, Alhaji Hamza Musa Mai Blouse, da jin Mai Blouse an san cewa dan kasuwa ne.
Gaskiya.
Harkar kasuwanci tun daga wajen sunanka ta shigo ciki.
Gaskiya.
Shin kamin mu je ga tarihinka, shin shi ainihin sana'ar blouse ita ka fara da ita koko dai akwai dalilin da yasa aka ce maka mai blouse?
Eh to, gaskiya, hakikanin gaskiya, ba ainihin sana'ar blouse na fara ba. Akwai kasuwanci da na yi sosai kala-kala. Wanda kaga 14 local government, duk kasuwannin da muke da su a cikin jihar Zamfara, ba kasuwar da ban iya yancin ta ba. Lallai na yancin kasuwanni. Ranar Laraba kaga wani lokaci nikan je Wanke, wani lokaci kuma in je Bingi. Bingi ma tana da wahalar zuwa.
Talata a yi Mahara.
Eh, Talata kuma a je Asabar mu je kasuwar daji.
Asabar a yi
Lahadi kuma mu je Tsafe.
Kila Daura.
Nakan je Tsafe ranar Monday. A lokacin can baya akwai ainihin sana'ar mahaifinmu, yana sai da empty buhuwa. So na yi lokacin da ranar Monday ma ƙaura nake zuwa in ci da ranar Juma'a, saboda akwai wani Alhaji Rabi ɗan Sakai, ya rasu, Allah ya jikan shi rahama, nakan kai musu empty buhuwa haka da sauransu.
Eh, haka ne.
Lallai.
To yanzu me yasa Mai Blouse ya zamanto ya yi tasiri ga sunanka?
To daga baya, bayan mun gama waɗannan kasuwanci haka na motocin buhu, dama ita sana'a ce wadda muka tashi muka ga mahaifinmu na yi, sai ya kasance mun taso a cikinta. So daga baya kuma sai na ga ina da ra'ayin in buɗe shago. Kuma daga cikin shagon dama na fara sana'ar provision ne. Daga baya kuma sai na koma sana'ar sai da kayan blouse a nan cikin tsohuwar kasuwa. So daga nan cikin tsohuwar kasuwa ɗin ana yi, ana yi, ana yi, ana yi yau da kullum, har ya kasance na fito a wajen kasuwar. So a wajen kasuwar kuma da na fito, akwai wani Umar, ɗan Sokoto ne, shi yake da shago a nan jikin gidan ɗan Meto, shi kuma yana haya kusa da wani ɗan Gwaggo mai leda. So lokacin yana ɗan saman bakin shagon shi ne haka, nakan ɗan kasa kayan sarƙa haka da 'yan kunne da 'yan hannu haka na mata. So daga nan, daga nan ana yi, ana yi haka. Wani lokaci cikin azumi ma na yi hitowa wurin, saboda lokacin ana ɗan ana hidindimu Haka, eh, za ka ga cewa bakin kasuwa tana ɗan cika haka cikin azumi sosai.
sallah. Haka ne.
So daga nan kuma Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa aka samu shago. Da aka samu shago shine kuma aka ci gaba zuba kaya. Da aka zuba kaya.
Har da su blouse ɗin?
Kayan blouse ne kenan ma lokacin da aka buɗe shagon. Sai aka zuba da su blouse ɗin da sauransu. Sai kasance mukan je Sokoto da Kano haka mu siyo kaya. Har ya kasance daga nan mukan je Niamey haka a Niger, ko mukan je Togo da Lome da sauransu dai haka. A Kwatano mukan je mu ɗan siyo. To daga nan, daga nan dai har ya kasance har Dubai akan je a siyo kayan, a je India, a je China da sauran abubuwa dai haka. Kullum dai ana ɗan samun ci gaba.
Na'am. To yanzu, tunda mun ji inda ainihin wannan suna na Mai Blouse ya samu asali, za mu so mu ji takaitaccen tarihin rayuwarka.
To, in dai tarihin rayuwa ta ainihin zan fara da kan mahaifina. Mahaifina sunan shi Alhaji Musa Hamza. Don wani lokaci sunana sai ka ga yana doubling kamar account ɗina, sai ka ga Hamza Hamza Musa.
Eh, haka ne.
So ni wanda ya haifi mahaifina sunan shi Hamza. Ni kuma mahaifina sunan shi Musa. Lokacin da aka haife ni sai ya ba da damar cewa ko da bai gari, da yake ya je aikin hajji ne, ce ko da Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa an haihu, idan an samu namiji a sa sunan mahaifin shi. Idan kuma an samu mace a sa sunan mahaifin shi.
Na'am.
So shine ya kasance da aka same ni ranar Arfa ne aka haife ni, ranar aka wa Arfa. Irin wayan nan da ake bugowa landline haka, an ɗan bugo a je a gida da sauransu, an sauka Arfa haka da sauransu, shine ake ce mai an samu karuwa. Shine ke cewa to lallai a tabbatar da an sa wannan sunan da ya bacci wat a sa. Shine aka sami wannan suna. So sunan ni ina sunan kakanmu ne.
Na'am. Ashe gida ana, har baban gida ana ce ma.
Eh, lallai ba sunan da ba a ce.
Na'am.
So shi mahaifina an haife shi a garin Magami da ke nan cikin garin Gusau.
Wani ƙauye da ke nan Magami. Ita kuma mahaifiyata akwai wani gari shi kuma gaban Magamin da ake ce ma Hannu Tara. So yanzu yanayin rashin kwanciyar hankalin nan da sauransu ya sa garin ma ina ganin kamar dai sun ɗan tashi haka. Tunda mutane sun Wace na Hannu Tara ɗin.
Na Hannu Tara ɗin.
So amma su mutanen Magamin ɗin suna nan. So daga nan kuma mahaifina ya koma Kano da zama, ya yi hulɗa ta kamfanin gidan fulawa. So lokacin da ya ɗan yi waɗannan hulɗoɗi na gidan fulawa, daga baya kuma ya sake dawowa Gusau. So na yi primary school ɗina a nan Army Primary School da ke nan Tudun Wada.
Tudun Wada Gusau.
Sannan na yi Sambo Secondary School. To ka ji takaitaccen tarihi na.
A wace shekara kenan?
A shekara ta 1182.
Da ɗari tara da Na'am.
Da 982. Lallai.
Na'am. So wato daga nan da kai ƙara Sambo Secondary School, daga nan harkar kasuwanci sai ta janye.
Daga nan kuma harkar kasuwanci aka ci gaba da yi. So ana nan ana ta harkar kasuwanci, ana ta harkar kasuwanci da ya Allah Subhanahu wa ta'ala ya kaddara aka kawo yanzu.
Na'am. To a halin yanzu, a wani irin nau'in kasuwanci ka ba da ƙarfi gare shi?
So gaskiya ga yanzu ba kusan kasuwanci ne, kasuwanci ne wanda shari'a da kuma addinin Musulunci ta tanada a yi. Kusan nau'in kasuwancin da yake suna da yawa. Don kaga yanzu harkar transport ina yi na tireloli haka, sannan muna kawo kayayyaki daga waje sosai. Duk dai harkar da muka ce wat za ta ɗan kawo don a ɗan samu ɗan abin shiga haka, za a ɗan samu wani abu. Gaskiya muka yi ƙoƙari mu shige ta. Wanda ka ga shi nau'in kasuwanci yau kana wannan ne, gobe kuma kai wannan, jibi kai wannan. Tunda ka ga akwai nau'in kasuwancin lokacin suke zuwa da season haka. So idan ka akwai kan nau'in kasuwancin yau Suna lokaci.
Wanda suna da lokaci kenan.
To akwai kasuwancin na kaɗan shiga in season ɗin su ya ɗan zo. Yanzu kamar lokacin azumi in ya karatu, nakan yi harkar shinkafa sosai. So amma idan lokacin kuma ya wuce kuma sai ka iske cewa an ɗan fuskanci waɗansu waɗanda ake ganin kuma su suna tafiya da wannan lokacin. So nakan yi wannan gaskiya sosai.
Wato na dai fahimci harkar kasuwanci harka ce wadda take da buƙatar mutum ya fahimci shin wani hali ake ciki, mai jama'a ke so.
Yawwa, tabbas.
Inda
Yana da kyau mutum ya ɗan riƙa duba waɗannan abubuwa wanda lokacin da abu ke tafiya sai ka shigo a yi shi da kai. Ba wai kai kawai wannan sana'a kake yi ba, ya kasance kuma kai cikinta za ka tsaya 100%. So yana da kyau a ce ka riƙa duba menene jama'a ke buƙata wannan lokaci, menene kaza, menene kaza. Yanzu kaga kamar yanzu nau'in ƙasar da ƙasar mai zare ake amfani da shi. So amma yanzu an wuce wannan. Yanzu lokaci ne na za ka buɗe wayarka, za ka hau network, za ka yi kaza, za ka yi kaza, za ka yi browsing ɗin da abubuwan da kake so. So wani lokaci idan mutum ya ce kuma sai wancan zai tsaya, sai ka ga an zo ana yin kasuwa ba da kai ba, an wuce da saninka.
To yanzu ganin irin yadda ka shigo cikin kasuwanci kuma ka samu lokaci kana gudanar da wannan kasuwancin, kuma wanda yake abu ne wanda yake kai kanka ko da ka tashi gida ka tarar da shi ne ake aka yi ba da ƙarfi gare shi. To sai gashi Allah ya sa an zaɓe ka ka jagoranci ita wannan cibiya ta kasuwanci, masana'antu, ma'adinai da ayyukan noma ta jihar Zamfara a matsayin shugaba. Za ka iya tuna lokacin da aka baka wannan, aka ɗora maka wannan nauyi?
Eh, gaskiya ne. So kaga ita tafiyar da yake an daɗe ana yin ta da ni ta ita chamber ɗin. Tun ina council member har ya zamanto aka bani makami, na je a matsayin vice president, na an yi na yi tahiya da shugabanni kala daban-daban. So A nan Zamfara dai.
A nan Zamfara ko tun ana Sokoto?
Kaga akwai ainihin lokacin da fara harkar chamber ɗin, akwai ainihin Alhaji Bello Mobil, wanda shine ya jagoranci ta a wannan lokaci. So daga baya kuma akwai ainihin Alhaji, ina ganin Babangida Turnuku, lokacin Shehi, shi ma ya ɗan jagorance ta ɗan lokaci kaɗan. So daga baya kuma bayan an zo an yi duk waɗannan abubuwa da ake yi kuma sai Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa aka zaɓe mu a matsayin shugabanni. Mai girma gwamna ya ba da approval ɗin sunayenmu a matsayin mu jagoranci wannan tafiyar. Yana son mu yi aiki kafaɗa da kafaɗa tare da shi domin farfaɗo da harkar kasuwanci da 'yan kasuwa a jihar Zamfara.
Wato gwamna mai ci yanzu kenan.
Gwamna mai ci yanzu, Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun, Bardan ƙasar Hausa. Shi kenan.
So wanda daga cikin zaman da muka yi da shi, akwai ruwa ma da muka sha tare da shi azumin da ya gabata. So akwai yanzu haka tafiya da ya shirya wadda za a yi a nan jihar. An shirya ainihin an yi kamar kwamiti ne waɗanda za su je Turkish, za su je su dubo nau'o'in kasuwancin da ya kamata a ce nan jihar Zamfara a ƙara bunƙasa su.
To kafin mu je da zurfi a cikin wannan, za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci.
Jama'a, ku zo gana ku Awwal Special Bread. Jama'a, ku zo gana ku Awwal Special Bread. Wannan biredin da daɗi yake, na taɓa ganin biredi ko ba shayi a ci shi da daɗi sai Awwal Special Bread.
Mai gida, wani irin biredi kake ci kake ta santi haka?
Wani sabon gidan biredi ne da aka buɗe mai suna Awwal Special Bread. Biredi ne mai daɗi, mai laushi, mai shiga cikin rariyar makogoron nan naku. Ina masu supermarket ko masu trader haɗi da masu sai da shayi, gagara ɓasa ta ishe ku har cikin gidan nan naku. Shahararren kamfanin nan mai suna Awwal Special Bread ya buɗe muku katafaren gidan biredi wanda kuka sani a Gusau Motor Park, Total Railway Road, Zamfara State.
Ba a nan kaɗai suka tsaya ba, sun sake buɗe wani katafaren gidan biredi a cikin garin birnin Kebbi. Awal Special Bread yana nan a bayan gidan man Owando, hannun riga da babbar tashar mota, Bypass Road, birnin Kebbi, Kebbi State. Don neman daɗin bayani sai ku neme mu ta wannan lambobi kamar haka: 08063168868 ko kuma 07033256134. Sai kun zo.
Jama'a, ku zo gana ku Awwal Special Bread. Jama'a, ku zo gana ku Awwal Special Bread.
Mai girma President, kamin mu je hutun takaitaccen lokaci, ka dan so mai mana bayani akan yadda aka baka, aka zo har aka Allah ya kawo ka wannan matsayi na president, da kuma irin wayansu tsare-tsare da kuka fara tsarawa tsakaninku da gwamnatin jiha a ƙarƙashin jagorancin Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun. To kamin mu shiga cikin wancan, zan so in san shi lokacin da aka ce an baka wannan jagoranci na ita wannan cibiya, ya kaji, wani irin tunani ka shigo da shi?
Gaskiya lokacin da na ga cewa an ɗora min wannan nauyi, sai na ga babu abin da ya kamata a yi irin mu zauna tare da ainihin 'yan kasuwa da ke cikin wannan jiha. Na yi ƙoƙarin kiran wakilanmu na 14 local government, na zauna meeting da su, kuma na ɗebo daga nan cikin garin Gusau gwargwado 'yan kasuwa da na san cewa za su iya ba da shawarwari waɗanda idan suka ba da su za a samu ci gaba. So daga cikin shawarwarin suka bayar, akwai tsare-tsare da muka yi na kwamitoci. Akwai kwamitoci da muka yi kusan guda huɗu, waɗanda kowane kwamiti yana can yana aikin shi gadan-gadan. Kaga daga cikin ƙoƙarin da muka yi, akwai ƙoƙarin jan hankali ga 'yan kasuwa na ganin cewa idan lokacin azumin watan Ramadan ya zo, bai kamata a ce kaya na ƙarin kuɗi ba. Wanda a wasu ƙasashe za ka iske cewa idan wannan lokaci ya yi na Ramadan, za su yi ƙoƙarin rage farashin kayan su ma ne, ba ƙoƙarin ƙarawa ba. So mun ta ƙoƙarin wannan kira akan cewa kuma in Allah ya so da kiran ya yi amfani, saboda wannan shekarar ta gabata ba a samu tashin waɗannan kayayyaki ba, irin suga haka ka ji ya yi wani tsada sosai, ko irin shinkafa ka ta yi wani tashi sosai, ko irin nau'in kayayyakin masarufi da ake amfani da su ka ji sun yi ƙoƙarin tashi. Lallai wannan shawarwari da muka bi muna bayarwa wurare daban-daban a cikin wannan jiha, gaskiya wannan abu an yi, ya yi, ya ba da gudunmawa sosai.
To wato wannan dai yana cikin naka tsari wanda ka shigo da shi don ganin cewa ka inganta harkar kasuwanci a nan jihar Zamfara.
Tabbas.
To yanzu ai mu koma ga waccan tambayar da ne. Ka san idan mutum yana cikin al'amari bai kai ga wani mataki ba, wata rana aka ɗauko shi aka ce to yanzu kai ka zo ka jagoranci kaza wannan tahiya. Wani lokaci mutum zai ji kila an ɗora mai wani nauyi wanda kila ga lokacin nan zai ga kamar nauyin nan kamar ya mai nauyi da yawa, ko kuma wani tunani da ya shigo shi, ko kuma ya ga cewa eh, an sa abin nan inda ya kamata. Ya ka ji ga lokacin da an ka ce kai ne shugaba?
Ni ce ma ai shi shugabanci wani nauyi ne wanda idan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗora mutum shi, wajibin shi ne ya yi bakin ƙoƙarin shi. Kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sani na yi bakin ƙoƙari na da lokaci na da dukiyar da nake da ita da kuma abokan mu'amala ta Koyaushe nakan je in nemi shawarwari na yadda za a samu a ciyar da ita wannan jiha a gaba, la'akari da nauyin da aka ɗora min a halin da ake ciki yanzu.
Wato dai wannan bai baka tsoro na cewa an ɗora maka wani nauyin da
Gaskiya bai ban tsoro ba, saboda abin da ya sa bai ban tsoro ba kuma na riga na jagoranci ƙungiyoyi daban-daban. Na riga kusan na saba da ire-iren wannan jagorancin. So shi koyaushe abin da ake buƙata ga shugaba shine ya kasance mutum mai yin shawara. Bahaushe na cewa idan mutum mai sai dai a ji sirrinka, idan kana shawara sai dai a ji sirrinka amma za ka samu nasara ƙwarai kuwa.
To al'amuran ka bai ɓaci. Na'am, na'am.
So kuma wannan abu gaskiya yana matuƙar amfani.
Na'am.
In dai aka baka shawara kuma ka auna ka ga cewa shawara ce wadda take mai kyau kuma mai amfani ga al'umma, to yana da kyau a ce ka gabatar da ita. So wannan shawarwari gaskiya mukan yi su kuma ka ga cewa an yi abubuwa ba su ɗaya ba su biyu ba an samu nasara.
To yanzu kamin wancan lokaci, ya ita can ba ta kasance?
To ita harkar can ba.
Kamin a baka shugabanci, ya kaga ta kasance tunda kana ciki ka san yadda abubuwan suka ta tahiya, wani lokaci a ta kila da tuntuɓa tuɓai da wasu dai abubuwa kila ban san yadda za ka bayyana yadda take ba ga lokacin sai da ka yi ta.
Eh to ka san shi lamari koyaushe idan ka samu abubuwa akwai kurakurai cikinsu a matsayinka na sabon shugaba da ka zo, kamata yayi ka sa ɗan ba na gyara ba wai na duba abubuwan da suka faru ba. So babban abin da koyaushe nake gaya ma jama'a shine duk abin da za a yi shi shine a yi shi a buɗe. Saboda idan ka yi abu a buɗe shi zai sa daga baya akwai abubuwa da muka samu da yawa waɗanda in muka ce mu yi bincike kansu ko wasu abubuwa duk wasu matsaloli ne waɗanda za su zo su ba za su haihi ɗa mai idanu ba. Shi ne sa kusan muka ja layi dai muka ainihin ɗora namu tsari muka kuma tafi da kuma muna nan muna addu'a na Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙara farfaɗo mana da harkokin kasuwancinmu a wannan jiha tamu.
To mu ma muna roƙon haka domin duk wanda ya san wannan yanki na Zamfara kafin a yi jihar Zamfara ya san cewa yanki ne wanda yake idan aka yi maganar kasuwanci a lokacin jihar Sokoto, tsohuwar jihar Sokoto, to duk abin ya ta'allaka ya dawo nan yankin Zamfara.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Eh to amma sai ya zamanto daga baya abubuwan sai suka ɗan canza.
Gaskiya ne. Kaga kamar yanzu mu matsalar da muke fuskanta, mutumin da ya jihar Zamfara ba matsala ba ce wadda muke fuskanta wadda ya kasance na saye da sayarwa. Kamar bayanin da na yi ma ne a baya. Shi matsalar da muke fuskanta yanzu sha'anin sarrafawa, sarrafa abun. So ya kasance ba wani kamfani wanda ke sarrafa wani abu a wannan jiha wanda ke aiki. Wanda irin su Masaka ne da Gusau Oil Mills da sauransu dai za ka iske cewa da irin wannan Abdallah Sweet da sauransu. Duk sai ka iske cewa abubuwan ba su tahiya yadda ake buƙata. To mu sha'anin sarrafawa nan muke da matsala ba sha'anin saye da sayarwa ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sha'anin saye da sayarwa mun yi nisa gaskiya Alhamdulillah.
Yanzu haka.
Yanzu a jihar Zamfara za ka iske cewa mutum ɗan jihar Zamfara ne yana iya kawo kaya ya sayar da su a Kano, ya sayar da su a Lagos, ya sayar da su a Kaduna ko Sokoto ko wani abu. Sha'anin saye da sayarwa mun yi nisa amma sha'anin sarrafawa ne yanzu muke ƙoƙarin mu ga cewa Allah Subhanahu wa ta'ala ya taimake mu mun fara farfaɗo da wasu masana'antu waɗanda suka ɗan yi ƙasa na suka taɓarɓare.
To za mu zo ga wannan magana ta masana'antu da kuma irin naku ƙuduri da kuma hangen da kuke yi na ganin cewa ya kamata a farfaɗo da harkar masana'antu a jihar Zamfara. Idan muka duba kamar ga irin matasanmu a can da kamar da nake bayani, idan ka zo nan Gusau misali, a nan cikin garin Gusau za ka ga komi ƙanƙanta yaro kuma komi zaman matashi yadda yake, za ka tarar da akwai 'yar sana'a ɗaya ko biyu da yake yi, daɗa komi ƙanƙantar ta, daɗa sai da goro ne, sai da wani abu, za ka ga dai akwai dai wani abu da yake yi wanda yake za ka ga lokacin rayuwa tana tafiya yadda ya kamata. To sai zamanto yanzu mafi akasari za ka ga matasanmu abubuwan ma kasuwancin ba shi ya sha musu kai ba. Wasu sun ɗauki hanyar siyasa, wasu ma sun ɗauki siyasa kacokan ba tare da ƙila suna haɗa da kasuwancin ba. So a nan akwai wani tunani da kuke yi na ƙara hankalto da matasa musamman ga wannan harka ta kasuwanci?
Koyaushe nakan ƙara kira ga ainihin matasa da mata na cikin gida waɗanda shi kasuwanci abu ne wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa mashi albarka. Wanda wani lokaci albarka tana da wahala ma shi wanda ke gudanar da harkar kasuwancin ya san ta inda take shiga don ita albarka Allah Subhanahu wa ta'ala ke kawo ta.
Na'am.
Wanda yanzu misali da za a tare Wani babban mai arziki a nan jihar Zamfara a ce ya aka yi kila ya mallaki kaza, ya mallaki kaza, ya mallaki kaza, ba zai iya yin wani bayani ba. So albarkace da take shiga, ana son mutum ya siyo kaya da sauƙi, ya sai da su da sauƙi. Ba wai ana magana ba ne kan ka siyo wannan ruwa akan ₦100 ka sai da shi akan ₦100. A'a, abin da ake magana idan ka siyo shi akan ₦100, ko da 101 ne ko 102, ka sai da shi. Ba wai sai ka ce 150 ba, ka tsawwala ma al'umma, ka tsawwala ma wanda zai saya.
Zamanto riba ko dai kaɗan ce.
Zamanto riba ko kaɗan ce dai tana yi. So muka yi ƙoƙari ɓangaren matasanmu, muna ƙoƙari mu jawo su a jiki na gwada musu yadda ake tahiyar da harkoki na kasuwanci, da kuma ita harkar kasuwa sai ka yi haƙuri. Ba wai abu ba ne wanda da ka zo ka shige ta nan take yanke za ka samu biyan buƙatar ka. A'a, abu ne wanda yake buƙatar sai ka yi haƙuri. So idan aka yi haƙuri da ana ta yadda harkar kasuwanci, ana ta yawa, ana ta yawa, insha Allah, Allah subhanahu wa ta'ala zai taimaki mutum. Kuma ana son mutum zuciyar shi kasance tana da kyau. Ba ka jin haushin wani, ba ka hassada wani, ba ka jin zahin wani. Ka kasance mutum ne kai wanda zuciyarka take tsarkakakka. So insha Allah, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ka shiga kasuwanci, ka tsarkake zuciyarka, ba ka jin haushin wani ko hassada wani ko jin zahin wani. So in Allah ya so yadda, Allah subhanahu wa ta'ala zai taimake ka kuma zai baka nasara insha Allah.
To masu kallon mu, har ila yau za mu je hutun takaitaccen lokaci kamin mu ci gaba da hira a cikin wannan shiri.
Jama'a ku zo gana ku Awwal Special Bread. Jama'a ku zo gana ku Awwal Special Bread. Wannan biredin da daɗi yake, na taɓa ganin biredi ko ba shayi a ci shi da daɗi sai Awwal Special Bread.
Mai gida, wani irin biredi kake ci kake ta santi haka?
Wani sabon gidan biredi ne da aka buɗe mai suna Awwal Special Bread. Biredi ne mai daɗi, mai laushi, mai shiga cikin rariyar makogoron nan naku. Ina masu supermarket ko masu trader haɗi da masu sai da shayi, gagara ɓasa ta ishe ku har cikin gidan nan naku. Shahararren kamfanin nan mai suna Awwal Special Bread ya buɗe muku katafaren gidan biredi wanda kuka sani a Gusau Motor Park, Total Railway Road, Zamfara State.
Ba a nan kaɗai suka tsaya ba, sun sake buɗe wani katafaren gidan biredi a cikin garin birnin Kebbi. Awal Special Bread yana nan a bayan gidan man Owando, hannun riga da babbar tashar mota Bypass Road, birnin Kebbi, Kebbi State. Don neman daɗin bayani sai ku neme mu ta wannan lambobi kamar haka: 08063168868 ko kuma 07033256134. Sai kun zo.
Jama'a ku zo gana ku Awwal Special Bread. Jama'a ku zo gana ku Awwal Special Bread.
To madalla, masu kallon mu, barkamu da dawowa a cikin wannan shiri inda muna fatar ba ku manta da cewa muna tattaunawa ne da shugaban cibiyar kasuwanci, masana'antu, ma'adinai da ayyukan noma na jihar Zamfara, wato President, Zamfara State Chamber of Commerce, Industries, Mines and Agriculture, Alhaji Hamza Musa Mai Blouse. To President, lokacin kamin mu je hutun takaitaccen lokaci, muna magana kan yadda ya kamata a fuskanci kasuwanci don a samu ribar shi da kuma albarkar da Allah ya sa a cikin shi. Ka faɗa mana cewa a wannan shekara kun fara kawo sauyi, musamman ga irin yadda ake tsawwala ma mutane lokacin azumi, a ce kayayyaki sun tashi sun yi mugunyar tsadar da mutum sai ya yi kamar yana iya ɗan samu abin da zai sarrafa da iyalin shi. Akwai wani tsari da kun ka girke wanda za ku tabbatar da cewa irin wannan tsarin ya ɗore har zuwa shekaru masu zuwa, kila cewa hanyar da za ku bi ku rinka tabbatar da cewa irin hakan ya gudana ko
Akwai kwamiti da na gaya ma na yi a baya guda huɗu. Shi wannan kwamiti akwai ɗaya daga cikin shi wanda za su riƙa tuntuɓa. Da koyaushe sukan je su ɗan tuntuɓi masu sana'a kayan miya, su tuntuɓi masu sana'a kayan gwari haka kamar irin lemu da ayaba, su tuntuɓi masu sana'a kayan blouse, su tuntuɓi 'yan provision, su tuntuɓi kaza, su tuntuɓi kaza. Nau'o'in dai kasuwanci a yi list ɗinsu muke gudanarwa a cikin wannan jiha tamu mai albarka, jihar Zamfara. Su za su riƙa tuntuɓa akai akai tare da kuma yin seminar da kuma ƙara ba da shawarwari a rubuce akan cewa don wani lokaci shi ɗan adam sai kana yi kana tunatar da shi abubuwa. Akwai wanda za ka ga ya san abun amma ƙila yana zuwa abun ya kwanta mishi, amma koyaushe idan kana ɗan Tuna mishi abin, kana ƙara tuntuɓar shi, to sai ka iske cewa in Allah ya so ya yarda an samu tahiyar ta yi kyau. So wannan kwamiti, in Allah ya so ya yarda, yana nan yana aiki, kuma aikin da yake yi aiki ne wanda in sha Allahu, in Allah ya so ya yarda, nan da ɗan lokaci kaɗan jama'ar jihar Zamfara za su fahimci yadda ainihin tsarin da aka yi mai kyau game da shi wannan kwamiti. Tabbas.
To bayan wannan kwamiti, akwai sauran kwamitoci da kuka kafa wanda kila ko da kuka shigo babu irin waɗannan nau'ukan kwamitoci din?
Eh, tabbas akwai kwamitin da muka yi akan game da wanda kuma zai riƙa ba 'yan kasuwa shawarwari na yadda su kuma za su gudanar da harkokin kasuwancinsu. Kamar misali maganar da muka yi a baya ta mata da matasa. Akwai tsarin da muke da shi wanda za mu riƙa kiran seminar kamar yadda na gaya ma. Za a riƙa zuwa ana koya musu nau'o'in kasuwanci wanda za su riƙa sarrafawa da hannu, da kuma wanda za a riƙa gaya musu a baki, da wanda za a ƙara ba su shawarwari da za su gudanar da harkokin kasuwanci. Dan wani yana jin kasuwancin ma amma bai san yadda zai yi kasuwanci ba. Yanzu zaka iske wani professor ne ko wani permanent perm sec ne ko permanent ko kaza ko wani abu, yana son ya shiga kasuwancin, sai ka iske cewa cikin takarda ya cika littafi da rubuce-rubuce cewa zai zo idan ya yi ritaya ƙilan zai zo ya yi gidan kifi, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi waye, ya yi waye, ya yi waye. Sai ka ga duk ya zo ya yi waɗannan abubuwan, amma kuma abin ya zo ya ƙi tahiya. So ire-iren waɗannan abubuwa muna son mu ƙara ba da shawarwari kansu yadda za a tafiyar da su kuma yadda za a samu nasara. A matsayin mu na koyaushe wanda layin mutum ka ƙyale shi layin shi. Yanzu kamar kai layin harkar jarida. So kamata a ce duk wanda zai zo wurinka ya tuntuɓe ka shawara akan abin da ya shafi harkar jarida. Wanda zai zo harkar ɓangaren kasuwanci ya tambaye ni abin da ya shafi layi na. Wanda za ka tambayi ɗan siyasa ka tambaye shi abin da ya shafi harkar siyasa.
Harkar siyasa.
Wanda za ka tambayi kaza ka tambaye shi kan harkar da ta shafe shi. So sai ka iske cewa wani ya zo ya yi tsari kaza da kaza da kamfani, amma an zo abin ya ƙi tahiya. Saboda ƙilan wannan business ɗin da ya riga ya yi calculation cikin ƙwaƙwalwar shi kuma ya rubuta shi akan zai yi shi. So ya riga ya tsara shi ne kuma ya tai ya yi shi, amma ba shi ake buƙata ba. So idan yayin da za ka zo da abun da ba shi ake buƙata ba, to sai dai ka koma gehe. Shi abun da ake buƙata a wannan lokaci shine zai tafi. Ka ji yadda tsarin yake. So amma idan mutum ya yi shawara, ya zo ya shigo ya kawo abun da kasuwa ke buƙata, sai ka iske cewa ya samu nasara 100%.
To yanzu kamar wannan bayanin naka ya nuna cewa kenan yanzu misali kukan yi maraba da ƙila ko da ma'aikata ne waɗanda suka kusa ritaya su zo su tuntuɓe ku shawara cewa shin idan na ritaya me ya kamata in yi, ko kuma ga ƙila ƙarfin ɗan abin da nake da shi, wani irin abu ya kamata in yi. Kuna da wannan tsari na cewa ana iya zuwa a tuntuɓe ku don ku ba da shawara kan wannan?
Ƙwarai ƙwarai da gaske ma, ai an sha bayarwa kuma an jarraba kuma an samu nasara. Illa dai waɗanda ba su riga suka zo ba ne, idan suka zo in sha Allahu za a ba su shawara wanda ya kamata, abin da ya kamata su yi. Saboda akwai abubuwan da har yanzu muna buƙatar shi a jihar Zamfara. In Allah ya so ya yarda, kuma ka san shi kasuwanci wani lokaci yana buƙatar, akwai kasuwancin da ke buƙatar jari mai nauyi, ko kuma wanda bai ma buƙatar jari mai irin nauyin nan.
Ina so yi wani magana cewa shi kasuwanci dole dole sai da babban jari aka iya fara shi.
Ba dole sai da babban jari ba. Shi dai abin da ake so ka shigo cikin system, kana cikin tsari. Yanzu akwai lokacin da kana, akwai 'yan kasuwar da zaka iske cewa suna ma gidansu za su yi business through waya su samu kuɗi. Ƙilan kayan ma ba nasu ba ne, amma sun riga sun san wanda adda kaya, kuma su sun yi ƙoƙarin tallata hajojinsu ga masu buƙatar waɗannan kayan. To sai ya kasance ƙila mutum na gida kwancen shi, ya zo ya sayi trailer shinkafa, ka kira shi kun yi ciniki da shi trailer shinkafa ƙilan. Ƙila ya saye ta akan naira 20,000 20,000. Can kamfani ƙila sun ka bashi, kai ya sai ma kan 21,000. Ka ga trailer shinkafa buhu 600 ne, yana cikin gidan shi ya samu naira 600,000. So akwai ire-iren kasuwanci irin waɗannan waɗanda ba su da buƙatar ma ƙilan ka sa jarin ka ciki, amma suna buƙatar ka je ka yi marketing. Ka je ka yi ƙoƙarin tallata kayanka a wuri kaza da kamfuna da ofisoshi waɗanda ka san ana buƙatar waɗannan kaya, da NGOs NGOs haka, waɗanda duk kana zuwa ka kai tallar kayayyakinka. Ga su a hotunan su kuma ga address ɗin da kake, ga komai, idan za a neme ka ga lambar wayarka, ga address ɗin gidan ko shagon ka ko wani abu makamancin haka. So sai ka iske cewa kuma su waɗancan abokan mu'amalar taka kuna da wayoyin juna daman. So da zarar an ka kira ka aka ce ana buƙatar kaza, so ƙilan kana iya cewa a ɗan baka mintota za ka bincika za ka kira. Sai ka kira su can sai ku yi magana da su.
Da kuka yi magana suka gama, kai kuma sai ka kira, kai kuma nan sai ka yi ƙoƙarin sa riba kaɗan da yadda huɗar za ta yiwu. Don in ka ce ka mace abun ba zai yiwu ba, kai kaɗai ba ne. Harkar kasuwanci ƙilan nau'in da kake yi akwai mai Sai ya matsa gaba.
Mutum ya je kai gare ka sai ya matsa gaba.
To shi idan ka yi haƙuri da kaɗan, to kaɗan ɗin nan za ka yi haƙuri da shi, sai Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa mai yawa ya shiga. Insha Allah.
Kamin mu karkare wannan shiri, zan so in san akwai wasu matsaloli da a halin yanzu kuke fuskanta wajen tafiyar da al'amuran ita chamber.
Su matsaloli ba a cewa babu su, amma dai muka yi ƙoƙari, ko da akwai matsalolin ne, mukan yi ƙoƙari mu ga waɗanne hanyoyi ne za mu bi magance su. Amma ita ga tahiya ko ta cikin gidan mutum ba zai ce ƙilan ba matsala ko ya take ba. So amma dai alhamdulillah muna samun nasara, muna samun nasara 100%, kuma muna yi ma Allah Subhanahu wa Ta'ala godiya da ya ba mu wannan nasara da wannan dama, da kuma muna ƙara kira ga al'ummar jihar Zamfara da su ƙara taimaka ma 'yan kasuwar jihar Zamfara da addu'a. La'akari da ganin cewa duk wani abun da zai tahi, in ana so ya tahi 100%, to a raka shi da addu'a. So kaga yanzu a kusan Najeriya gaba ɗaya muna da matsaloli kusan guda biyu zuwa uku. Na farko akwai matsala ta ita kanta naira ta samu matsala.
Darajar naira Na'am.
Darajar naira ta yi ƙasa. So saboda haka in dai darajar naira za ta yi ƙasa, tunda abu ne wanda duk mafi yawan kayayyakin da za ka ga an shigo da su, irin su raw materials ɗin nan da wasu kayayyaki da za a shigo da su na amfani, wasu mafi yawansu ba daga cikin gida ake yin su ba, ana shigo da su ne daga waje. Saboda haka idan ka duba ita dalar karan kanta ta yi tsada sosai. Na biyu kuma akwai matsalar insecurity a Najeriya gabaki ɗaya. Waɗanda shi ma waɗannan abubuwa ne masu buƙatar a ci gaba da yin addu'o'i na musamman game da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara kawo mana lafiya da zama lafiya a Najeriya baki ɗaya. Na uku kuma akwai sha'anin sarrafa su kayayyakin da duk ake sarrafawa na tashin da irin man fetur da kuma gas yayi. Yanzu kayan gas a shekarar ta wuce abin da muke sayan gas lita naira 170, 180. Amma yanzu gas abin da na sha shi a shekaran jiya naira kusan 830 talatin.
Duk lita guda.
Duk lita ɗaya. Za ka ga ya lunka kusan sau nawa kenan. So kaga abubuwa ne wanda shi kuma ɓangaren harkar kasuwanci, especially kayan masarufi, babu abin da ke saurin ƙara mashi farashi irin harkar transport. Saboda duk lokacin da mota ta ƙara kuɗi, to duk buhu ɗaya da nan da kake ganin za a yi amfani da shi, dole sai an yi dividing na kuɗin, sai ya shiga ƙari. To ire-iren waɗannan matsalolin ne wallahi suna da yawa. Da mota abin da ake ɗauko ta, akwai wani kwastoma na da ke sayan kaya a hannun shi a Lagos. Ya ce min daga port wurin ɗauko kayan shi zuwa su White House nashi zai kawo kaya. Abin da biya mota kawai wadda ta ɗauko mai container kusan naira miliyan 1,800,000. So kaga abubuwa ne waɗanda waɗannan kayan dole in ka so abu dubu goma goma, to kuma wannan dubu ɗaya da ɗari takwas ɗin nan sai ka raba su so adadin abin da a cikin wurin.
Dole sai ya hitar da miliyan ɗaya da ɗari takwas
Sannan ka kai menene za ka samu, ya kaza, ya kaza, ya kaza. So duk ire-iren wallahi mu dai muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo mana sauƙin waɗannan kayayyaki da especially wannan mai na gas, tsadar da yake, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sauko da shi.
Amin. To masu kallon mu, gashi mun ɗauko da hira, ba mu ma shiga cikin waɗansu nau'uka na wanda ita kanta wannan cibiya ya kamata a ce tana ƙarfafawa wajen kawo wato ci gaba a gare su ba. Gashi lokaci kuma yana kawo muna tsaiko. Amma dai insha Allahu mako mai zuwa za mu sake gayyato wannan babban bakon namu domin mu ci gaba da tattaunawa game da waɗannan abubuwa da sauran abubuwan da suka rage wanda muke so mu tattauna game da ayyukan ita wannan cibiya ta kasuwanci, a masana'antu, ma'adinai da ayyukan noma ta jihar Zamfara, wato Zamfara State Chamber of Commerce, Industries, Mines and Agriculture. Saboda haka a wannan lokaci muna mika kyakkyawar godiyarmu ga President Alhaji Hamza Musa Mai Blouse da ka samu damar zuwa a cikin wannan shiri.
Muna godiya sosai Al'umma TV.
Mako mai zuwa insha Allah muna fatan mun gayyato ka zaka zo.
Insha Allah ba damuwa. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara sa muku albarka.
Amin, amin.
Ya ƙara yi muku jagora kuma ya ƙara ɗaukaka wannan gidan TV naku mai albarka. Allah ya taimaka.
To muna godiya.
Insha Allah.
Muna godiya, ka sauka lafiya.
Muna godiya.